Lallai lokacin da aka ayyana mu akan wannan babban matsayi mun ji wani iri, domin abin da aka ce mutane da yawa suna nema, kuma Allah ya sani ba za a ce ba ma so ba, amma dai ba mu zafafa ba. To da Allah ya yi ikonsa dole za ka ji wani iri. A zahiri dai kowa ya zo yin mubaya'a, da wanda suka nema da ma wanda ba su nema ba, da duka 'yan uwansu da duka 'yan uwa gabaki ɗaya sun zo, kuma mun karɓi sanu biyu, kuma mun yi alƙawarin za mu tafi tare, domin wannan aikin ba na mutum ɗaya ba ne. Kana ji Hausa suna cewa ilimi gishirin zaman duniya. To ba ma gishirin zaman duniya ba ne kawai, har da na lahira. Na shafe shekaru ina aiki a ɓangaren ilimi, na san muhimmancinsa musamman tun daga tushe, domin in ba a samu kyakkyawan ilimi daga firamare ba, kamar gini ne ba kai foundation ba. Wannan ta sa muke ziyarar makarantu, kuma za mu ci gaba da ziyarar makarantu da asibitoci. Inda ya kamata mu taimaka mu taimaka, inda ya kamata mu sa masu hannu da shuni na wannan masarauta su taimaka su taimaka, inda za mu gaya gwamnati ta yi ta yi, don kowa da ɓangarensa. Gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba, jama'a su ne gwamnati. Kuma sarakuna ba masarautar Gaya kawai ba, yana ɗaya daga cikin babban aikin sarakuna su riƙa gaya shugabanni gaskiya. Sarakuna ba za su tilasta ba, aikinsu su ba da shawara. Kullum na faɗa abin da Allah ya shi za a yi. Ai da a baya an rushe, gashi Allah ya sake dawo da su. In Allah ya sake rushewa, za a sake rushewa. In Allah ya ce a sake dawo da su, za a sake dawo da su. Ai ba wani abu ba ne. Dan ka harkar nan a duniya ne. Na rushe masarauta, wani ya hau ya rushe masarauta, in ya yi abin kirki ai kansa, in ma ya rashin abin kirki ai kansa. Saboda haka mu ba mu da wani tsoron ko za a rushe ko ba za a rushe ba, mun san abin da Allah shi za a yi. Ya zama wajibi mutum ya tafi da zamani. Kuma yadda nake faɗa, zamani ikon Allah ne. Wannan gine-gine da ka gani zamani ne, kamar yadda kowa yake tafiya da shi, kuma za mu tafi da shi. Lallai kam muna yunƙuri daban-daban, muna tuntuɓa, kuma mutane suna amsa kira. Ba ma wanda suke Najeriya ba, har duka wanda suke wasu ƙasashe ma. Sun mana alƙawari za su dawo gida su taya mu wannan aiki. Sun mana alƙawari za su dawo gida su yi gina masaukansu, kuma sun ma fara. Da za ka zaga za ka ga gine-gine da yawa ana yi. Wannan ya sa shi mai girma gwamnan jihar Kano ya amince ma'aikatar ƙasa da safayo ta zo ta yi mana layout da fulotai da za mu rabawa dukkan waɗanda muka jawo suka dawo gida, a ba su wurare su zo su gine-gine. Mai girma gwamna ya amince ma'aikatar ƙasa da safayo ta zo duk ta yi awanta. Wannan ci gaba ne. Kuma duk inda jama'ar mu suke za mu je mu jawo su. Duk inda muka ga za a jawo wani arziki za mu je. Ni kullum ina faɗa, sarauta ta wannan zamani ba sa riga ba ce, ba ka tsaya ka ta hawa doki ana kaɗe-kaɗe ba ce. Sarauta ce ta ka je ka nemo wa jama'a ka arziki, a zauna lafiya, arziki ya bunƙasa, gari ya bunƙasa. Ya ta yawon kama sarki ya ta yawonsa a gari, ba ruwan wani da shi, a gaggaisa, saboda mutane suna jin daɗi. Duka masu ruwa da tsaki na wannan masarauta tamu za mu haɗu mu tattauna, mu ga yadda za mu ci da ƙasar mu gaba, mu ga yadda za mu taimaki matasan mu ga yadda za mu taimaki talakawanmu, mu ga yadda za mu kawo arziki ƙasanmu. Za mu je waɗanda suke ganin an ɓata musu a ba su haƙuri, waɗanda suke da manya-manyan muƙamai a cikin gwamnati, a cikin al'umma, mu jawo hankalinsu mu gaya musu gaskiya. Lalle manyan ma'aikatanmu da suke wannan masarauta su tabbatar cewa suna taimakon matasanmu. Wanda ya karatu a sama masa abin yi, ba dole sai aikin gwamnati ba, domin aikin gwamnati ya cushe. Ni a nawa ra'ayin aikin gwamnati ma yanzu ba abin dogaro ba ne. A samu sana'a, a samu ƙirƙire-ƙirƙire, a samu abubuwa, ga su nan abubuwa da yi na birjik. Wannan shine maƙasudin tattara duka jama'a da za mu yi. Babban burinmu mutane ne su zauna lafiya da ƙaruwar arziki, domin duk abin da ba zaman lafiya arzikin ma ba zai zo ba. Jama'a mu su samu aikin yi, su samu kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Ba mu da burin da ya fice wannan.
To lalle kam matsalar tsaro aba ce da duka ba ma gwamnati ba, ɗaiɗaikun jama'a ma suka damu da ita. Domin kullum na faɗa an ba zaman lafiya babu arziki. Mu Allah ya taimake mu a wannan yanki na Kano. Allah ya taimake mu muna zaune lafiya in ka kwatanta da ragowar 'yan uwanmu da suke wasu jihohi. Kuma na san wannan ba zai rasa nasaba da addu'o'i da ake ta yi a Kano da wajen Kano ba. Dakatanmu da hakimanmu duka mun gaya musu. An san ga baƙuwar fuska lalle su faɗakar da jami'an tsaro. Lalle kada a sayarwa da wani gona ko a ba da gidan haya ko a ba da jingina in ba a san mutum ba. Wannan su ne matakai da muke ɗauka. Domin duk wanda ya shigo ƙasan baƙo to mun san shi. Sai mun san me ya kawo shi, in ba alheri ba ne ya kawo shi mu haɗa shi jami'an tsaro. Kuma muna nan muna maganganu da masu saka jari, za su kawo jarinsu, za su kawo dukiyoyinsu. Ganin yadda mu masarautar mu Allah ya albarkace ta da wurin noma mai kyau da yanayi mai kyau. In dai mutane ake haƙuri, don Allah da za a ga alheri nan ba da daɗewa ba.